To fa, a labari da zafi-zafinsa, wani tsohon janar ɗin ƙasar Amurka ya bayyana cewa a halin yanzu fa shugaban ƙasar Amurka Trump zaɓi ɗaya ne kaɗai ya rage masa akan ƙasar Iran. Wani tsohon janar ɗin sojin ƙasar Amurka, Dan Caine, ya bayyana cewa a halin yanzu fa shugaban ƙasar Amurka Trump yana fuskantar mummunan matsin lamba, inda ya bayyana cewa zaɓi ɗaya ne kaɗai ya rage wa shugaban ƙasar ɗauka akan ƙasar Iran, daga shi shugaban ba shi da wata mafita akan haka. Sadiq Mahabir Arewa Firizanta ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahoton kai tsaye. A cewar janar ɗin, yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma domin warware wannan rikici fa ta samu matsala, inda ya bayyana cewa ba a cimma komai dangane da wannan yarjejeniyar ba, inda ya bayyana cewa a halin yanzu dawa ɗaukan matakin soji shi kaɗai ne kwal abin da ya rage wa shugaban ƙasar Amurka Trump a matsayin maslaha akan tebur. Ya ƙara da cewa ana ganin abin da ya rage wa ƙasar Amurka a halin yanzu shine yiwuwar duba ɗaukan matakin soji, inda ya bayyana cewa shiri akan makaman nukiliyar ƙasar Iran yarjejeniyar a halin yanzu ta karye, inda ya bayyana cewa wasu daga cikin ra'ayin al'umma a ƙasar Amurka suna ganin idan fahimtar juna ta gaza samu a teburin maslaha, to ɗaukan matakin soji da matsin lamba shine abin da ya dace a mataki na gaba domin samun matsaya a tsakanin ɓangarorin. Wannan furici dai ya ja tafka muhawara tsakanin masana siyasa da kuma tsaro, musamman a lokacin da ake ganin manyan ƙasashe na fama da rikice-rikice a wannan taƙi. A ɓangare guda kuma, masana harkokin ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa irin waɗannan kalamai daga manyan jami'an sojin da suka yi ritaya ka iya zama wata mafaka wadda ka iya ƙara haifar da cece-kuce, musamman a fannin cikin gidan waɗannan ƙasashe, sai dai an bayyana cewa ba za su kasance wata matsaya kai tsaye ta hukuma ba. Zuwa yanzu dai babu wata matsaya kai tsaye yankakkiya daga ɓangaren gwamnatin ƙasar Amurka wadda ke nufin cewa an gama yanke mataki na gaba wanda ƙasar za ta ɗauka akan ƙasar Iran. So amma kana ganin tattaunawa ce kaɗai mafita ko kuma matsin lamba zai fi samar da abin da ake buƙata? Ka bayyana ra'ayinka. A wani labarin daban, an bayyana cewa ƙasar Koriya ta Arewa tana fuskantar mummunan fari a bana. A cikin wasu sabbin rahotanni daga fadar gwamnatin Koriya ta Arewa sun bayyana cewa ƙasar tana fuskantar mummunan fari a bana wanda ƙasar ba ta saba ganin lokuta irinsa ba. Rahoton ya ambaci cewa ƙarancin ruwan sama ya shafi gonaki da dama, lamarin da ya tilasta gwamnati neman hanyoyin da ya kamata a bi domin kare amfanin gonakin daga lalacewa, gudun kar a samu ƙarancin abinci a faɗin ƙasa. Masana dai sun bayyana cewa fari ka iya haifar da wani babban ƙalubale musamman a fannin noma da kuma samar da abinci, akasari ma ga manyan ƙasashe irin Koriya wanda suka dogara da noma gurin samar da abincin ƙasarsu. Hukumomi a faɗin ƙasar ta Koriya ta Arewa sun bayyana cewa suna ɗaukan waɗansu matakan gaggawa domin kare gonaki, ciki kuwa har da duba da waɗansu madatsan ruwa domin tabbatar da cewa al'amarin bai kasance ya wuce iyakar yadda za a iya shawo kansa ba. Rahotanni dai sun bayyana cewa sauyin yanayi na ci gaba da haifar da koma baya a fannin noma a mabambantan ƙasashe a sassan duniya. Idan wannan fari ya ci gaba, an bayyana cewa akwai yiwuwar matsalar ta haifar da ƙarancin abinci da kuma wani al'amari da ka iya taɓa tattalin arzikin ƙasar. Amma kana ganin sauyin yanayi ne ke haddasa irin waɗannan abubuwa ko kuma akwai wani dalili na daban? Ka bayyana ra'ayinka.